Da abin da ya shahi nau'i na dabbobi na daji da kuma waɗanda suke dabbobi ne na gida, su malamai na fassara mafalki sun bambanta. Daga cikinsu sun ce akwai maza, wato dabbobi na daji waɗanda ya gane su suna nuna wasu mutane ne maza, akwai kuma waɗanda suke nuna mata ne. To ita barewa tana cikin waɗanda dabbobi na daji da su malaman fassara mafalki suka ce suna nuna mace ce. Idan mutum mafalki ya kama barewa da hannun shi, to malaman fassara mafalki sun ce yana nuna zai aure wata mace wadda take mai tsananin kyawu ce, tana da kyau. Sai dai kuma abin da ɗaya suka ce ba a so ka kama ta ka yanke ka heɗe. Shi kuma ya sai suka ce wai yana nuna cewa kamar zina ce da wadda take balaraba ce. Amma dai in mutum ya ga barewa ɗaya ya kama ga hannu ne, ya nuna zai aure wata mace wadda take da kyau sosai.
Na'am. To wannan na biyu ce, assalamu alaikum sashin fassarar mafarki. Ni ma'aikacin gwamnatin tarayya ne. Na yi mafarkin bishiyu sun taru a bakin gidana. Ko yana da fassara? Na gode.
Kamar bishiya Mai ƙayoyin nan.
Bishiyoyi ba? Na'am.
To ita tana da huskoki da yawa wajen malaman fassarar mafalki. Bakin gida ce ya gane ta, ya gane su da yawa. A ganin su bakin gida da yawa, malaman fassarar mafalki su ce masu roƙo ne. Kamar mutane waɗanda ka zuwa roƙo gidajen manyan mutane.
Na'am.
Amma in an ka gani ƙwarori sun shiga gida, su kuma suka ce ɓarayi ne. Saboda kowace dabba ana lura da aikinta da lokutanta. Ita bishiya wani tana yawan hita ne da daddare. Hitarta ta kasance da daddare ne. To sai wani lokaci malaman fasara mafalki suka ce yana nuna ɓarayi ne, amma in an ga ta shiga cikin gida kuma ƙwarori. Amma in an gane su da yawa, to kuma suka ce yana nuna cewa wato mutane ne waɗanda suke masu roƙo, wanda ka zuwa roƙo gidajen masu hali.
Haka.
Kuma suka ce wani lokaci cikin ɗabi'un bishiyar tana nuna wani mutum ne mai taurin rai. Don yana da cikin ɗabi'unta tana da kahuwa sosai. To shine sai su malaman fasara mafalki suka ce ga gehen ɗabi'a tana nuna wani mutum mai taurin rai, wani lokaci ku suna nuna wasu masu roƙo ne.
Na'am. To wannan ana ukun ya ce, assalamu alaikum mai gabatarwa, ina neman fassarar wannan mafarki. Na yi mafarkin ina karatun Suratul Fatiha.
To Suratul Fatiha ita ma fassarori gare ta da yawa, ya danganci ga wanda ya yi. Misali wanda yake addu'a kan wata buƙata, ya mafalkin yana karatun Fatiha, ana nuna mai Allah ya karɓa. Ko kuma wanda yake neman kuɗi, kamar yana cikin wani yanayi na rashi, sai ya mafalki yana karatun Fatiha, shi kuma yana nuna samun kuɗaɗe ne. Shi kuma wanda yake yana da rashin lahiya, ya mafalkin yana karatun Suratul Fatiha, shi kuma jin dama ne. Domin daga cikin sunayen ita wannan surar, aka ce ana ambatatta da ashafiya, wato wadda take warkarwa. Don wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗaya daga cikin sabon shi suka zo suka yi bakunta wani wuri, wanda mun ta faɗi wannan hadisin, sai mutanen garin sun ka kasa ba su abinci sadaka. To sai kunama ta cije wanda yake babban su ne, da an ka zo sun ka ce, shin cikin ku akwai wanda yake da maganin kunama? Sai gudan ya ce eh, yana da, kuma alhali shi ba shi da. Sai dai kawai karanta Fatiha, kuma sai kunama Allah ya warkar da shi wannan mutum. Amma sai da suka yi jinga aka ba shi kuɗi. Da aka ba shi tumaki ya zo da su, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni fa ban san tana magani ba, illa dai kawai na karanta kuma na yi jinga na amso kuɗi, na amso tumakin. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma yudrika annaha ruqiya? Ya ce, shin wa faɗa ma cewa ita wannan abin nan, ita wannan Fatiha tana ana ruqiya da ita? Ya ce ai ana yin ruqiya da ita. To shine sai su malaman fassara mafarki suka ce a wani lokaci idan mutum mafarki yana karatun ita wannan Suratul Fatiha alhali ba shi da lahiya, ya nuna jin dama ne zai.
To masu kira za ku yi kira masu 07075134242, 07075134242 shine layin da za ku kira mu domin yin tambaya ko neman ƙarin haske. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wai da Allah ni ta ni mafarki wai na tafi wani gida haka. Sai na isko ana saran ice hakan ga.
To.
Ice na tsakar gida, irin ice wa kamar itace haka.
Na'am.
Na shuka, sai ni tsaye ina kallo, sai na ce shi yanzu haka kawai aka saran icen ga? Sai matar ta ce mini, sai ni tsaye sai na ga wani rehe hakan ga ya ɗan rakau haka da ganyen shi ɗan ya haki.
Na'am.
Sai ni tsaye sai ce to ni dai da wanga gehe an ka cire shi, dan Allah zan ce da shi zan sa shi gidana. Sai ta ce to babu matsala. Sai ni tsaye ina jira a sare ɗin, ina tsaye ina kallon.
Ga dai shi na san ce to ko shi ina so nai salat ɗin nan wanda aka yanka wanda aka ɗatu. Sai ni ce to ina nan ina jiran wanga a ɗebe min shi in to da shi sannan in tallabo da salat ɗin ga in taho in yo da shi inda nake. Kawai sai na farka. Wan shekara kuma malam sai ni yi mahalki kuma wai Ahmad Ali ya shigo haka, da ya shigo hakan ga yana tare da 'yan sanda hakan, sojoji haka bayan shi. To gaskiya dai wanga malam ba ni ni shi ba, wata ta yi shi. Sai ta ce ta yi mafalkin yarinyar ta, ta yi hakan ga ta to tana kwalliya haka, sai ga 'yan sanda sun ka to sai sun ka ce to jiranta aka to Ahmadu na jiranta. Sai ɗan 'yan sanda sun ka yi tsaye ta shirya hakan ga sai mahaifiyarta wata to tana gyaggyara mata kwalliyar. Sai sojojin sun ka raka ta gaba hakan ga tana tahiya yarinyar na biyarta yarinyar. Har sun ka isa, suna isa wuri ne sai ta farka. To ka je in ga mafarkin guda biyu malam.
To ita tana da aure ita wadda ta yi mafalkin?
A'a, ba ta da aure gaskiya.
To wannan na Salad ɗin nan da ke Iccen.
Na farko? Na salad na farko. Ice.
Na farkon. Iccen kina iya gane wani nau'i ne?
Matar da na isko wurin ta.
A'a, Icen kina iya gane wani irin nau'i ne?
Ice dai.
Gaskiya kamar iccen durumi ɗin nan, kamar iccen durumi ne aka tara.
To shikenan.
To shikenan, zaki ji amsa daga bakin malam yanzu insha Allah.
Ko da masu itace malaman fasara mafalki sun ce za a lura da wato wani icce ne, don kowane icce da matsayin shi kuma da fassarar shi. Ta ce iccen durumi, su malaman fasara mafalki suka ce ai mafalkin icce za a lura da wani wuri ne icce nan ya fi aka fi samun shi, sannan wani tasiri yake da shi. To a wajen malaman fasara mafalki iccen durumi yana nuna cewa wani mutum ne wanda ya hito da ƙauye, kamar wanda ya hito da ƙauye. To in mutum ta yi mafalkin cewa za a ba ta rehe ne ko wani abu, ya nuna za ta samu kyautar wasu kuɗi ta hannun wani mutum wanda yake wanda ya fito da ƙauye ne. Shi salad ɗin da ta gani mahallin shahid ciki abu biyu ne. Wannan iccen da an ka ce za a bata shi ne a mahallin shahid na mafalkin. Amma wannan latas ɗin in an bata ta ɗauka, shi ma suka ce duk nau'i na ganye wanda ake amfani da shi wanda ake cin shi yana nuna samun kuɗaɗe. Amma dai shi icce wanda ka tashi tsaye shi ko wani mutum ne. To in an bata wani abu cikin rehen iccen ko wani abu yana za ta samu kuɗi ta hannun wani mutum. Amma tun da ta ce durumi ne, su galibin malaman fasara mafalki sun ce ƙauye ne, kamar wani mutum ne wanda ya hito da ƙauye. Amma an ce irin iccen gana dogo yaro ne, kamar mutume ne wanda yake ɗan nan yankin. In an ce misali iccen dabino ne, a ce wani mutum ne wanda ya hito da ƙasashen Laraba. To haka dai duk inda aka samu icce yawa to sai a ce wani mutum ne daga wurin nan.
Na'am. To sai na biyan ita wannan macen aure ne kenan? Wacce mai farki na biyu wadda ta yi Ahmadu kamar da jami'an tsaro an zo an ce ta zo su je wajen Ahmadu da sauransu.
mafarkin Eh to, ko da ma su malaman fasara mafalki dai sun ce mai mulki an ka gane shi, to mataki na farko yana nuna shi ne. To sai wani lokaci suka ce sai a binciki hulɗar mutum da wannan mai mulkin. In baka da hulɗa da shi kai mafalkin shi, to sai suka ce to yana yiwuwa wani mai mulki ne wanda kai kake da hulɗa da shi. In kuma baka da hulɗa da shi wannan baka da hulɗa da kuma wani mai mulki, to yana nuna cewa kamar akwai yiwuwar wani babban mutum zai biɗe ta aure. Ba wai dole sai shi ɗin ba, saboda
ko wani wakilinsa ko wani wakilin gwamnan kenan, tare da gwamna.
ko wani wanda yake Saboda sun ka ce kamar yanzu misali shugaban ƙasa, sai kai mafalkin shugaban ƙasa amma kai baka da hulɗa da shugaban ƙasa, amma minista ne kana da hulɗa da shi. To sai a ce ministan nan ne ba shi ba ne, saboda shi ƙarƙashin shi yake.
Haka.
Ko kuma kai mafalkin gwamna baka da hulɗa da shi, amma kana da hulɗa da wani kwamishina ne ko chairman na local government nashi, to sai su malaman fasara mafalki suka ce to wannan ne wanda kake da hulɗa da shi, saboda shi ma matsayin shi yake kamar yana niyaba gare shi, kamar yana iya
Yana wakilta shi kenan. Na'am. To bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, kai tsaye mece ce tambayarki?
Malam, wai mafarkin ni haka. Da wannan haka da gidan ya ta tana kawai cikin kasuwa haka. Sai ni ga an ɗauko makara.
Mafarkin me kika yi? Mafarkin me kika yi?
Ko rasuwa kuma an kai ya. Sai ina kawowa sai ni da wai wani na an sassare mai haka ƙafafuwa har ya mutu, kuma ga wani tsoho ke zaune kuka ɗaya ya kai. Kuma wallahi ban san tsohon nan ba, ban san mutumin da an ka sassare ba. Sai irin ji hawaye na haito mini. Sai an ka ce ko mutumin ga yana wajen haskare sai ya sare mai ƙafafuwa.
Sai gashi an ka histo da shi da mashin ɗi ne, an ka ɗauka an ka sa cikin makara, an ka ɗauki ƙahuwa ne da sun ka tare an ka sa, sai ni wuce haka ɗayan hawaye na ta tuɗo min.
Na'am. To malam kaji.
Adghasu ahlam ne wanga, ba shi da ma'ana gaskiya.
Na'am, to mafarkinki ba shi da ma'ana kamar da kika ji daga wajen malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, mece ce tambayar ki kai tsaye?
Da Allah ana rarraba zama in yi mafarkin ina ana ɗiban zuma a ƙarƙashin iccen mu na cikin gida.
Ana ɗiban zuma a ƙarƙashin icen ku na cikin gida.
Sai sun ka zo mai daga hannuwana duka fatayen hannuwana guda biyu ina lasa sai da ya cika. Kuma cikin gida ba su ba kowa ba sai ni, kuma ni ma ban ba kowa ba, ni ji anan ka shata.
Na'am.
Ina na kasara Allah malam ya fasara.
Kina da aure?
Kuma ina da yara.
To tana da aure kuma tana da yara.
Kina da aure?
Tana da aure da yara.
Eh?
Tana da aure da yara.
To.
Na'am. To za ki ji saƙonki daga bakin malam insha Allah.
To ta ce ga iccen gidansu ne zuma zuba.
Cikin ƙarƙashin su ba Ya zumar take ta
To cikin gidan ne akwai wani mutum wanda yake mai hali ne, wanda yake da abin hannun shi zai bata kuɗi kyauta.
Na'am.
Wani lokaci malaman fasara mafalki suka ce lasa zuma yana nuna samun kuɗi. Mace wadda take mijinta ya sake ta, wanda yake saki ne raja'i wanda ana iya a dawo. Sai ta mafalkin tana lasa zuma, suka ce su malaman fasara mafalki suka ce za a maishe ta ne. Ko kuma wani lokaci mutum ba shi da lafiya ya mafalki ya lasa zuma, to ya nuna zai ji sauƙi, don hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana magani ita zumar.
Na'am, na'am. To daga shafinmu na Facebook bari in ga wacce wasiƙa za mu iya ɗauka. Akwai wannan ce, assalamu alaikum malam, barka da warhaka malam, dan Allah ni ce na yi addu'a bayan gama sahur sai na koma kwana. Malam, sai na yi mafarkin muna tafiya sai muka kawo kan kwana, sai ga wani yaro ya taho da gudu da keke har zai buge ni, har zai bugon, zai bugi gini, sai ya ja birki da sauri. To kafin ya daidaita keke tuni ya riga ya shiga kwana, sai ga wani mai mota ya zo ya shiga kwanar da sauri. Sai muka yi tsaye muka ƙi shiga kwanar, muna addu'ar Allah ya sa ba su yi haɗari ba. Sai wasu suka leƙa suka ce wallahi mai motar nan ya buge wani kuma ya yi tafiyarsa, ya za a yi da yaron? Sai na ce wani yaro ya tafi ya kira wani. Na faɗi sunan wanda za a kira, kuma na san wanda na ce a kira ɗin a zahiri. Sai ga yaro ya dawo ya ce mutumin na can na shan taba a wani gidan abinci. Sai hankalina ya tashi, na ce kenan abin ga da nake zargi gaskiya ne, yana shan sigari?
To wani naka shan sigari sannan
Wanda ta tura a kirawo cewa an buge yaro, mai mota ya buge yaro, aje a kira mata shi. Ana zuwa sai aka same shi yana shan sigari.
Abu guda ne da ta faɗa mana addu'a da ta yi ta mice.
Na'am.
In addu'a neman tsari ce tawilin daban.
Na'am.
In kuma wata addu'a ce ta wata buƙata, shi kuma sai a koma ga wagga magana da ta yi, don shahidin kamar ya nuna akwai wani wanda take tuhuma da wani abu, kamar ana so a tabbatar mata da cewa abin da take tuhuma da shi haka ne.
Na'am.
Amma in addu'a da ta yi ba ta neman tsari ba ce.
Haka.
Misali ta karanta wasu askar na tsari sai ta yi wanga mafalkin, to ana nuna mata samun tsari ga abin da ta yi.
Na'am.
In ko ba ita ta yi ba, to sai a koma ga wagga maganar da an ka faɗa mata cewa yana can yana son sigari, to ya nuna cewa tana tuhumar wani abu ga shi wannan mutum wanda ba ta samu yaƙini gare ba, ana so a tabbatar mata da shi.
Na'am. Na'am.
In haka ne sai ta sake mana magana.
Na'am. To masha Allah, bari mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin na wannan rana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina jin wannan kunna rediyo da yawa. Assalamu alaikum. Yawa, a gurguje mai ce tambaye ki? Ba na jin ki da kyau.
Ina yawan mafarkin na tsinki mangwaro.
Na'am.
Sai ba har ɗaya.
To.
Na yi mafarkin ana sallah kamar idi kamar juma'a. Ana cikin sai na ce masa kusa da Allah sun shiru. Sai aka ce ai ta an tada sallah.
Na'am.
Allah ya ce Allah ya tada sallah kawai ba sai an faɗa muku ba.
Na'am. To barin je ga malam, duk da bana jin ki sosai. Ta ce tana yawan yin mafarkin tana tsinkar mangwaro. Shine dai muhimmi. Ɗayan tana maganar sallah ne kuma bana jin ta da kyau.
Eh, sallah kamar na ji ta ce ko azahar.
Kamar sallar juma'a haka ko Wasu suna hira haka a kusa, Tana cewa ai shiru, ai shiru, an tara sallah.
Eh, juma'a ce.
Eh, na'am.
To duka yana da ma'ana. Shi mangoro, malaman fasara falki suka ce duk galibi ɗayan itace yana nuna samun kuɗi ne, ko kaga ka sha ko kaga ka ɗauka ka riƙa ga hannunka. Ita kuma juma'a ga wanda yake da buƙata, biyan buƙata ne, don wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce akwai wata sa'a wadda Allah yake karɓa addu'a a juma'a, ko kuma in mutum al'amuran shi sun lalace, mafalkin juma'a ya nuna al'amuran za su daidaita.
Na'am. To masu sauraro, a wannan gaba muka kawo ƙarshen shirin na fassarar mafarki na wannan rana. Fatan za a kasance tare da mu a wani makon insha Allahu, tare da Sheikh Aliyu Yakub Goburawa, wanda shi ke zuwa yake fassara mafarkan da kuka yi. Muhammad Adam Tudun Murtala shine sunana, nake fatan Allah Ubangiji ya ba mu.